بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya sake ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci na Quba as-Sunna a garin Agadas a wannan lokaci mai albarka. Ɗan uwa ya gabatar da wa'azi da faɗakarwa dangane da musulunci da rayuwa, alaƙar musulunci da rayuwar ɗan adam. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni abin da zan ɗora yana da alaƙa da abin da ya faɗa. Sunan lakcata ko sunan wa'azina, ku ji tsoron Allah, ku yi aiki don Allah. Shine sunan lakcar, ku ji tsoron Allah, ku yi aiki don Allah. Abu na farko, ya ku yan uwana, babu ni'imar da ta wuce Allah ya maka arziki da jin tsoronsa. Duk inda za ka je ka dawo, idan baka tsoron Allah to ka yi asara. Kuma tsoron Allah wani abu ne da yake a cikin zuciya. So kada mu yaudari kawukanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu nisanci dukkan ha'inci da kuma duk abin da zai raba mu da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Jin tsoron Allah shine abin da Allah ya wasiya ga mutanen farko da na ƙarshe. Duk wanda ya ce ma ka ji tsoron Allah, to yana son ka, ka dama masa fura da nono ka ba shi ya sha. Allah ya gaya wa mutanen farko su ji tsoron Allah, ya gaya wa mutanen ƙarshe ma su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku ko waɗanda muka ba wa littafi da ku kanku gaba ɗayanku, ku ji tsoron Allah. Shine ni ma nake ce da ku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Abinda ake nufi da jin tsoron Allah shine attaqwa da Larabci, lughatan daga alwiqaya ne. Abinda ake nufi da alwiqaya a Larabci shine ma yahmi bihi al-insanu nafsahu, duk abinda mutum zai yi ya kiyaye kansa, ya ba wa kansa kariya, shine wiqaya, shine aka ce attaqwa. A istilahin malamai suka ce an taj'ala ma bainaka wa baina ma harrama Allahu hajiban wa hajiza, ka sanya wani abu tsakaninka da abin da Allah ya haramta, shamaki da hijabi tsakaninka da abin da Allah ya ce karkai. Kenan da nake cewa ku ji tsoron Allah, kawai a taƙaice a Hausa ina nufin kar ku rinka aikata abin da Allah baya so. Shine ma'anar taƙawa. Kada mutum ya rinka aikata abin da Allah baya so. To wannan shine za ka yi rayuwa mai daɗi kuma Allah zai girmama ka. Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ya yi bayani shahararre da malamai suke ta faɗa kullum an yi maganar taƙawa sai an kawo wannan maganar.
Shine ce alkhawfu min aljalili wal amalu bitanzili wal qana'atu bil qalili wal isti'dadu li yawmir rahil. Shine taqwa, inji Ali bin Abi Talib. Ka ji tsoron Allah aljalil, ka yi aiki da abin da aka saukar, shine Alqur'ani, ka wadatu da ɗan kaɗan da Allah ya baka a rayuwarka, kakka ce sai an tara maka mai yawa. Sannan kuma ka yi tanadi don ranar tashi alƙiyama. Duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwan, to ya samu taƙawa. Ya ji tsoron Allah ɗaya, ya yi aiki da Ƙur'ani biyu, ya yadda da ɗan kaɗan da Allah ya bashi uku, ya yi tanadi, ya yi shiri, ya yi kimtsi don gamuwa da Allah ranar tashi alƙiyama. Gaba ɗayanmu nan sai mun haɗu a gaban Allah ranar tashi alƙiyama, sai Allah ya tsaye da mu, sai kuma ya tambaye mu, to wani tanadi muka yi? Akwai babban malami Dr. Nasir Haq, yana da wani rubutu da yi mai kyau akan taqwa, at-taqwa tariqullahi fil hayatil insaniyya, haka sunan littafin yake. Yace ai ita taqwa ita ce wato dawwamamman guzuri da ɗan adam ya kamata yi a rayuwarsa. Hiya zadu da'im lil insani fil hayati wa hiya qimmatu al makarimul akhlaqiyya. Ita ce kaiwa matuƙa akan abin da mutum zai yi na ɗabi'u masu girma, ɗabi'un ƙwarai wanda zai sifantu da su. Wal fada'ilul hasana allati yattasifu biha al insan, abubuwa na falala kyawawa da ɗan adam ya kamata ya sifantu da su. Ali bin Abi Talib ya sake cewa masu tsoron Allah su ne wanda kullum suna aiki don su nemi yardar Allah, kullum suna aiki don su guji abin da zai saba wa Allah. Mai tsoron Allah shine kullum aikinsa yaya Allah zai yarda da shi, kullum aikinsa yaya zai iya kuɓuta daga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala a duniya da lahira. Saboda a cikin samun yardar Allah da kuɓuta daga fushin Allah akwai abin da ake ce da shi almaslahatul insaniya, maslaha, amfani na ɗan adam. In Allah ya taimake ka da jin tsoronsa, Allah ya taimake ka ka sifantu da wannan sifa, ka nemi yardar Allah, ka guji fushin Allah, to ka samu kyakkyawan maslaha, abu mai kyau a rayuwa. Umar ɗan Khattab, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wata rana zance ya haɗa su da Ka'ab. Shi Umar ne ya tambayi Ka'ab, ya ce da shi, wai me taƙawa, wai me tsoron Allah? Sai ya ce da shi, ya amiral mu'minin, amma salakta tariqan fihi shauk, baka taɓa bin hanya da take da ƙaya ba? Kamar yanzu kai in tambaye ka, idan kana so ka gane menene hakikanin ma'anar jin tsoron Allah, baka taɓa bin wata hanya da take duk ƙayoyi ne a cikinta ba? Za ka ce ka taɓa bi. To idan ka zo bin hanyar nan mai ƙaya da ƙafarka, baka da takalmi, yaya kake yi? Kana taka tsantsan ina za ka jefa ƙafarka, ba ka jefa ƙafarka sai inda ka tabbatar babu ƙaya ko? To wannan shine hakikanin ma'anar takawa. Umar yake cewa ushammiru an saqi wa anzuru ila mawadi'i qadami wa uqaddimu qadaman wa uakhiru ukhra. Yace ina nade kafafu, nade ƙaurina, in nade zane na, in nade wandona dan kada ƙaya ta kama ni. Sannan kuma ina kula da ina zan jefa kafata, in daga wannan in jinkirta wannan, makhafata an tusibani shauka, dan ina jin tsoron kada kaya ta same ni. Ka'ab ya ce to tilka hiya taqwa, wannan shine jin tsoron Allah. Kenan a taƙaice kawai kar ka yi dogon larabci da dogon turanci. In an ce maka meye jin tsoron Allah, shine kamar ka bi hanya mai kaya, taka tsantsan ɗin da kake yi wajen jefa ƙafarka don kada ƙaya ta cuce ka, to wannan shine tsoron Allah. Kenan ana so a rayuwa ka bi a hankali, a rayuwa ka zama mai taka tsantsan, kar ka rudu da ita. Wannan duniyar da kake gani, wallahi wala gigita ne a cikinta.
Nawa ne suke kabari yanzu wanda ya fi ka lafiya ya mutu? Nawa ka je ka binne tun da kake a rayuwarka? Mutum nawa ka kai kabari ka binne? Kai kana jin kai ka fi ƙarfin ka mutu ne? Wataƙila gobe kai za a kai a binne. Nawa duniya ta halakar a banzan bazara, mutum ya tafi bai yi komai ba. Nawa ne suka tafi ba su kimtsa ba, ba su shirya ba? Yanzu kai ba za ka wastu ba? Yanzu ba za ka gyara alaƙarka da Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala? Kenan ya ku yan uwana, abin da nake so na ce da ku, duk abin da za ku aikata, ma'anar taƙawa shine ku kiyaye, kuma duk abin da za ku bari ku kiyaye. Mu ji tsoron Allah a cikin alharakat was sakanat, dukkan motsinmu mu ji tsoron Allah, duk shirinmu mu ji tsoron Allah. Khalajatul qulub, abubuwan da zukata suke kunsawa suke tattaunawa akai, alfazul alsina, lafuzan da suke fitowa daga harshe, mu yi taka tsantsan da su, ko mu sani cewa lalle Allah fa muttali' ne kuma raqib ne alaina dauman wa abada. Allah mai tsinkaye ne, Allah mai sa ido ne, Allah mai lura ne da mu har abada. Kenan duk abin da kake, duk motsin da kake, Ubangijinka yana kallon ka. Yanzu ko a ofis ɗinka ne, ko a wurin kasuwarka ne, a shago, ai ana sa CCTV camera, wata kyamara da take ɗaukan duk abin da ake. Duk wanda ya shiga shagon ta ɗauka, ko duk wanda yake sai da kaya ta ɗauka. Ko da ma'aikaci ne a shagon, bai isa ya ɗauki wani abu ya soke aljihunsa ba, tana ɗaukan komai, ko ina da ko ina. Ina ce mutum kiyayewa yake yi, saboda ya san wannan kyamarar tana ganin sa, kar ta tona mai asiri. To Allah shi da ya halicci duniya da abin da ke cikinta, ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah wanda yake alimun bi dhati sudur, ya san abin da ke cikin zuciya, ya san abin da kake tunani, ya san abin da ka kulla, ya san abin da ka kwance. To ka ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuranka. Idza anta lam tarhal bi zadin min at-tuqa wa laqaita ba'da al-maut man qad tazawwada, nadimta ala alla takuna kamithlihi wa annaka lam tarsud kama kana arsada. Haka wani mawaƙi ya ce, idza anta lam tarhal bi zadin min at-tuqa, idan har ka kuskura baka yi tafiya ba da guzuri, baka tafi da guzuri na tsoron Allah ba, kuma bayan ka mutu sai ka gamu da wani wanda shi ya tafi da guzurin tsoron Allah, ka haɗu da shi a kiyama, to sai ka yi nadama da baka zama irinsa ba, kuma sai ka yi da na sani baka farauci tsoron Allah ba kamar yadda ya farauta, ko kuma baka tsaya ka tanadi abubuwa da za su ƙara maka tsoron Allah ba kamar yadda bawan Allah nan shi ya tanada. Kenan akwai nadama ranar tashin kiyama. Duk wanda ya kuskura mutuwa ta ɗauke shi bai je ya gamu da Allah da kyakkyawan shiri ba, wallahi sai ya yi da na sani, kuma sai ransa ya ɓaci. Yau la yanfa'un nadamu, ranar da nadama ba ta amfani, ranar baƙin ciki, ranar tonan asiri, yau tubla sara'iru, ranar wayo Allah na shiga uku, ranar subura subura. La tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kathira. Ranar da mutum zai rinka cewa halaka na halaka na halaka na halaka, a ranar zaka gane rashin tsoron Allah ya jawo maka bala'i. Allah yana cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wallahi ku ji tsoron wata rana da za a mayar da ku a cikinta, a mai da ku zuwa ga Allah. Ku ji tsoron wannan ranar da za a mai da ku, za ku koma fihi ila Allah, kuma kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata. Duk abin da ka aikata wallahi sai ka gan shi, za a cika maka lissafinka, babu zalunci. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guziri, mafi alherin guziri shine tsoron Allah. Ku yi wa kanku tanadi, ku yawaita sallah, ku yawaita zikiri, ku yawaita salati, ku yawaita tuba, ku yawaita karatun Alqur'ani, ka yawaita neman afuwar Ubangiji, ka yawaita ƙulla alaƙa da Allah ta hanyar yin azumi na nafila da sadaka da aikin alheri. In ba haka ba, wallahi al'azimu za ka yi da na sani ranar da da na sanin bai da amfani. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha Haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kwanda ku imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna cikin wato musulunci. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Bayan wannan akwai sifofi da Qur'ani ya mana bayani na masu tsoron Allah. Na gaya muku lakcar sunanta "Ka ji tsoron Allah" ko "Ku ji tsoron Allah". To menene sifofin ko alamomi da ake gane mai tsoron Allah a taƙaice, dan mutum ya samu ya sifantu da wannan sifa, kuma ya ji cewa yana cikin wanda suke da wannan sifar ko baya cikinsu? Waɗannan sifofi sun zo a cikin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah masu yawa. Akwai ayar da ta haɗa waɗannan sifofi kamar haka. Na farko, haɗiye fushi. Idan abu na fushi ya zo maka, to kada ka zartar da sakamakon fushin. Ku gane cewa fushi, ko mai imani yana fushi, mumini yana fushi, musulmi ma yana fushi, za ka iya yin fushi, amma abin da ba a so, zartar da sakamakon fushin, abin da zai biyo bayan fushin. Ko Annabi ana ganin fushi a fuskarsa, amma abin da ake so ka zama cikin wal kazimin al ghaiz, wanda in sun yi fushin suna haɗiyewa, ba sa yin sakamako dangane da wannan fushi da suka yi, suna yin haƙuri. To wannan sifa ce daga cikin sifofin masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah in aka ɓata masa, ko a gida, ko iyali, ko aboki, ko ‘yan uwa, ko a kasuwa, ko a wajen aiki, ko wani abu makamancin wannan, zai ji ɓacin rai, ya kumbura sosai, ya ja iska, ya cika. Amma in ya tuna Allah, to shi kuma sai afuwa, saboda ya san Allah yana yafe wa masu afuwa. Abu na biyu shine yin afuwa, yin yafiya. Al'afu anin nas, yafiya. Ya zage ka, ka yafe masa. Ya ci mutuncinka, ka yafe masa. Ya zalunce ka, ka yafe masa. Ya maka ba daidai ba, ya ci amanarka, ka yafe masa. Kar a zo ana cewa ka yafe, ka yafe, ka ce wallahi ba zan yafe ba, ni da kai sai mun yi shari'a a gaban Allah, zan tsaya ni da kai a gaban Allah, wallahi baka isa ba. Yana dan Allah ka yafe mun, to ka zama mai afuwa. Kazimin al-ghaiza wal afina 'anil nas, haka Allah ya ce. Wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Wannan sifa ne daga cikin sifofin masu tsoron Allah. Ta uku, su masu tsoron Allah in sun yi alfasha, alfasha ana nufin sabon Allah, zunubi, laifi, ko kuma suka zalunci kawukansu, sai su tuna Allah. Da sun yi laifi sai su tuno Allah, da sun yi zalunci sai su tuna Allah, take sai su yi istighfari. Kenan yana daga cikin sifar masu tsoron Allah suna yawan tuba. Shi yasa manzo Allah yake cewa ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiru fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Allah. Ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafara, saboda a rana ɗaya ina tuba sau 100. Astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, ko astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai. Annabi yana yin 100 a rana. Yace tubu ila Allah qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha. Ku rinka tuba zuwa ga Allah kafin rana ta fito daga mafaɗarta. Duk ranar da kaga rana ta fito ta yamma maimakon ta fito ta gabar, to an toshe ƙofar tuba. Daman ƙofar tuban a yamma take. Yanzu duk tuban da muke yi, in mun tuba za a je a jefa ta ta wannan ƙofar tuban. Akwai ƙofa musamman ƙofar tuba, amma a ƙarshen rayuwa Allah zai toshe wannan ƙofar. Me zai toshe ƙofar? Rana ce za ta fito ta gurin ta toshe. Shi yasa ce ku tuba zuwa ga Allah kafin rana ta fito daga mafaɗarta. Mun san cewa rana ta yamma take faɗawa, tana bullowa ta gabar ta faɗa ta yamma. To duk ranar da ka wayi gari ka tashi da safe ka ga rana ta yamma, to ka shiga uku, babu tuba kuma. Yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira.
Ranar da ko imani mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, Allah bai zai karɓa ba. An daina karɓan imani, an daina karɓan istighfari. To Annabi ya ce ku yawaita yin tuba, kullum ku rinka istighfari. A shagon ka ne ka rinka astaghfirullah, a motar ka ce ka rinka astaghfirullah, a makaranta ne ka rinka astaghfirullah, a masallaci ne ka rinka astaghfirullah, a fada ne ana zaman fada a rinka astaghfirullah. In an yi labari, an yi labari, a ce astaghfirullah, astaghfirullah, a tuba zuwa ga Allah, tubu ila Allah wastaghfiruh. To bayan Allah na ƙwarai masu tsoron Allah su ne masu tuba, kuma ba sa dogewa. Wata sifar kenan, ba sa dogewa su dawwama akan mummunan aiki. Kai mazinaci ne sai ka tuba, to in dai tsoron Allah ka na gaskiya ne, to ba za ka ci gaba da yin wannan zina din ba, sam sam ba za ka ci gaba da yin wannan zinan ba. Ya za ka yi? Denawa za ka yi. Da ɓarawo ne kai, kana tuba shikenan, wala misirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sai ka ce ka daina. Kana zuwa kana makale yan matan mutane, to sai ka ji wa'azi sai ka daina. Yaro ne kai a kasuwa, a shago, kana dan zare kuɗin mai gida, ko ma'aikacin gwamnati ne, kuɗin haram suna zuwa kana kafa musu biro kana tsarewa a ofishinka, sai ka ji wa'azi sai ka tuba sai ka daina. Dan sanda ne kai, sai ka ji wa'azi sai ka daina karɓan cin hanci. Soja ne kai, sai ka ji wa'azi sai ka daina karɓan cin hanci. Ka daina tarawa kanka bala'i, kana tarawa kanka wuta, kana tarawa kanka musiba, ka daina yi. Da ka yi amma yanzu ka ji wa'azi ka tuba. Da wannan sifa ne ta masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan har yanzu daga cikin sifan masu tsoron Allah shine suna taimakawa, suna ciyarwa lokacin suna cikin kunci, lokacin suna cikin wadata, ko ba su da lafiya ma suna ciyarwa, ko suna cikin rashi ma suna ciyarwa. Su talauci baya hana su ciyar. Manzo Allah yana cewa daga cikin mafi, sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin sadaka shine khairus sadaqa, mafi alkhairin sadaka, Annabi yana cewa juhdul muqil, wanda bayi da shi kaɗan ne da shi, to sai ɗauka kaɗan sai bayar. Yanzu ana zagayawa a masallaci a taimaka, a taimaka, za a aikin masallaci, za a taimaki musulunci. To wataƙila duka duka bai fi jaka biyu ba ne aljihunka, sai ka buɗe ka ba da jaka ɗaya, ka ce Allah ka kawo min ninki ba ninki. Wani bawan Allah ya taɓa gaya min wata ran, ya ce wallahi malam, ni kuma wani abu ne yake bani mamaki a rayuwata. Ya ce wallahi malam, duk lokacin da aka nemi taimako a wani wuri, na ɗauki abin da ke aljihuna na bayar, wallahi malam, ba a yin sati sai Allah ya maido min abin da na bayar da ninki. Ya yi ta lissafa mun abubuwa, an nemi taimako wuri kaza na ba da kaza, kafin sati Allah ya ninka mu. An nemi kaza na ba da kaza, kafin kaza. Ya ce wallahi shi har Allah Allah yake yi ya je wani guri da za a ce a ba da taimako, ya ɗauki abin da ya bayar iya daidai gwargwadon abin da ya bayar. To alkawari ne kawai, ya san cewa Allah zai dawo masa da shi. Na ce Allah ya yarda da abin da kake aikatawa ne. Amma wani baya iya ɗauka ya bayar. Shi kam sai dai yanda ka san gola a ball, kullum ka san gola sai dai a bashi ya tafke ko kullum sai dai a jefo ya karɓa kullum, amma shi baya cirewa. Akwai wanda wallahi iyalinsa baya iya taimakon su, matarsa ta gida, 'ya'yansa wallahi baya iya taimaka musu, ya bar su cikin talauci, ba zai iya musu sutura ba, ba zai iya ba su abinci mai kyau ba, ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba, ba zai iya tallafa musu a rayuwa ba. Ballantana mahaifiyarsa, uwarsa, tsohuwarsa, ballantana ubansa da ya sha wahala a kansa, ya tara dukiya, ya tara duniya, ga ubansa yana cikin talauci. Ubansa bai da rigar da zai saka, ubansa bai da hular da zai saka, ubansa bai da wurin zama mai kyau, amma shi kuma Allah ya tara masa dukiya fantaba sama, baya iya bayarwa. Mai tsoron Allah shi kam yana iya bayarwa. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, kowane hali suke ciki suna bayarwa. Kada mutum ya ce wai shi zai bayar ne sai in ya samu, ko abin da nake nufi sai in ya samu, sai in yana da shi a wadace a yalwace. A ɗan kaɗan ɗin sai ka raga ka bayar, haka ake so. To sifa ne ta masu tsoron Allah. Abu na biyar daga cikin sifofinsu shine suna jin tsoron Allah a ɓoye, suna kuma jin tsoron lahira. Abin da ake nufi da a ɓoye, shi mai tsoron Allah wato baya zuwa wani wurin da mutane ba sa ganin su je saba wa Allah. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi, ya ce daga cikin bayin Allah akwai mutanen da idan sun keɓanta, in sun keɓanta ba kowa, ba a ganin su, intahaku hurumatillah, sai su keta alfarmar Ubangiji, su keta abubuwan da Allah ya haramta.
Tunda ba a ganin sa, in an kawo masa 'yan mata sai zina da su. Ai ba wanda yake ganin sa, ba a garin su yake ba. Wataƙila ya yi tafiya, je America, ya je Ingila, ya je Dubai, ya je China, ya je kaza, ya je makaranta, ya je wata ƙasa, ba a san shi ba. Idan yake banta ba kowa sai ya ta'adi. Ya ce waɗannan su ne mafiya sharri a cikin al'umma. Akwai wanda a zahiri kuna tare da shi mutumin kirki ne, amma wallahi duk ranar da aka keɓanta da shi akan wani abu, to zai sha mamaki. Yanzu wani za gan shi mai tsoron Allah ne a zahiri, amma kul in ya haɗu da ya mace a wani wuri sai ya nemi latsa ta, sai ya taɓa ta. Wata mata ta taɓa gaya mu wani abin da ya gigita ne ya bani tsoro. Ta ce fatawa ne take wani bawan Allah. Ta kira shi, ta ce mata yana tana ce wani hali, ga abin da take ciki, taimaka mata da addu'a, ya ba ta shawara. Wani ne yake neman ta yaudare ta. Ta ce shikenan, wannan bawan Allah da ta kira shi da sunan ya taimake ta, ya ba ta fatawa, sai kuma ya neme ta. Yaya aka yi? Ce a ina kike? Tana wuri kaza, tana gari kaza. Ya buga mota ya je ya same ta. Ta ce wallahi malam, ta kai ce maka zance, wallahi wallahi sai da ya zina da ni, ya yaudare ni, ya ha'ince ni, sai da ya zina da ni. Ta ce wannan wace irin rayuwa ce? To kaga waɗannan a zahiri sun nuna salihai ne su, amma in sun keɓanta sai su yi ɓarna. To waɗannan su ne mafiya sharri a cikin al'umma. Wallahi ko da ku duk duniya kowa ya san shi da salaha a zahiri, billahi azim wannan salaha tasa ta zahiri ba za ta yi masa amfani ba, saboda idan ya keɓanta keta dokar Allah yake yi. So masu tsoron Allah su kam suna jin tsoron Allah a fili, suna jin tsoron Allah a ɓoye, da cikinsu da wajensu duk ɗaya, kuma a ko'ina suke suna kiyaye dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda in yana garinsu zai addini rimi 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 yana addini, amma yana barin garinsu ya canja. Idan ka gan shi wallahi ba za ka ɗauka shi ba ne ba. Wannan yana nuna wannan mutumin ba shi da rabo. Masu tsoron Allah su ne masu imani da ran tashi alkiyama, ko da wasa ba sa wasa da kiyama. Sun sani cewa akwai wata rana ta tsayuwa, ita ce kiyama. Ai an ce da alkiyama kiyama ne saboda ana miƙewa a tsaya a daɗe a tsaye ana sauraron Allah yi wa mutane hisabi. To shi mai tsoron Allah ya yi imani wato akan akwai wata rana da Allah zai tsaye da shi da mala'iku da aljanu da mutane da annabawa da manzanni. Babu wanda ba zai je ba, kowa sai ya je. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Kowa abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai duka sai sun je wa Allah a matsayin bayi. Kowa sai ya je gaban Allah. Babu wani wanda ba zai buya wai wai subhanallah wai ba za a gan shi ba. Ya ma'ashar al-ins wal jin ko al-jin wal ins, in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Ya ku taron aljanu, ya ku taron mutane, idan kuna ganin akwai gurin da za ku iya bullewa ku gudu ku buya a bayan ƙasa, to ku tafi. Ba wanda ya isa ya tafi ya buya wa Allah Tabaraka wa ta'ala in ba ya zo da hujja ko da dalili ba. To su kam sun yarda da kiyama. Alamar kana tsoron Allah aga kana yarda da kiyama. Jama'a, kiyaman nan fa akwai wanda ba su yarda da ita ba. Akwai wanda yake gaya wani malami ya ce, anya malam ba yaudarar mutane kuke ba kuwa? Wallahi haka ya gaya masa. Ya ce ni kuna magana kiyama kiyaman nan, ya ce wai waye je ne ya je ya gano ya dawo, waye je? Kowa ban ya tafi baya dawo, kuma kuna ce mana wai akwai wata rana da za a tashi. Wallahi ya ce ni na yi karatu, ya ɗan boko ne ya yi karatu a Rasha, ya je ya karatu. Wa ya ce ni na yi karatu da malaman sun gaya mana duk ɓata lokaci ne ana wani maganan wai kiyama kiyama, wai za a tashi alƙiyama. Ya ce babu wannan magana, kawai duk wanda ya mutu ya mutu kawai. Ya ce kuna yaudarar mu kawai, kuna karɓan kuɗin mu fi sabilillahi, kuna cewa ayi wa addinin Allah aiki kawai, ana abubuwa. Ku ƙyale mutane su rayu. Akwai wanda ya ce ba Allah, ya ce duk ƙarya ne. Wallahi ya ce ƙarya ne, ba Allah, ba wani Allah. Ya ce kuma duk in an mutu an mutu kawai.
Ya ce ba wani addini, da Kiristanci da Yahudanci da Musulunci da Buzanci da waye, ya ce duk ƙarya ne. Wannan tunanin, wannan da'awar, kaga wannan wayar, kaga Facebook da ake faɗa, wallahi da yawa samarin musulmi yau suna faɗa cikin wannan bala'i. Na rantse da Allah, da sunansu na Hausawa, sunansu na Musulmi, sunansu na Fulani, wallahi malam, sun yi karatun boko, sun yi zurfi, sun dawo kawai fada suke, suna cewa ba Allah, ƙarya ake, atheist ake ce da su, ba ruwansu da kowane addini ma gabaki ɗaya. Yan rayuwa ce kawai ta ibahiya, komai halal ne kawai. Kuma ina so na gaya muku, kun ga irin wannan taron wa'azin, wallahi har tara mutane suke, ai taro, ai seminar, su zo su yi presenting papers a wurare manya-manya a duniya, a wurare manya da makarantu manya. Wai mutum ya zo ya yi paper, ya gabatar da kalma, ya yi awa 1, awa 2, yana ta kawo muku hujjojin da babu Allah. Wai sai a ce wai wanda yake ganin akwai Allah ya zo ya kare kansa in akwai Allah. Suna nan da yawa. Ridda yara suke ridda, suna imani da science su karyata Qur'ani. Wani ba da aka yi mai magana akan samuwar Allah, ya ce ai Qur'ani tunda science bai faɗe shi ba, ya saba abubuwan da suka zo a science, ya ce ƙarya ne. To wannan bala'in yana nan, kuma yara matasa, mazansu da matansu, 'yan boko da ba su da tarbiyyar addini suke faɗa cikin wannan bala'i. Ai ka yi asara, uwarka ta yi naƙuda ta banza idan ka zo kana rayuwa wai baka yarda da Allah ba. Ka wahal da uwarka, ta yi numfashi na iska na wahala wajen haifarka, ta haifi kare, ta haifi dan iska, ta haifi mara mutunci. Ka wayi gari wai ka ce wai ba Allah. Kurin da boko kawai da turanci kawai, a ja masa Ƙur'ani bai yarda da shi ba, ya ce kurin ƙarya ne, shirye-shiryen abubuwa ne. Ka ta wahala kana ƙoƙarin kafa masa hujja da dalili, amma bai yadda ba. In ban da dabbanci ba, da diganci da rashin hankali da rashin ganewa, ya za a yi mutum ya ce wai ba Allah? Yanzu kai ka samar da kanka dan gidanku, kai ka tsirowa, kai kamar ciyawa ka tsiro ko me? Ka san lokacin da kake girma? Ka san lokacin da wannan yatsar taka take girma? Ga farce a hannunka, ka san lokacin da yake tsirowa? Ga gashi ai a kanka, za ka je ka yi aski yau ko? Ka taɓa jin wata rana ka sa hannun ka ji gashi yana fitowa? Ka san inda ranka yake? Ka san ranar da za ka mutu? To tun da ba Allah, ka hana kanka mutuwa. Duk wanda ya ce ba Allah, in ya isa ya hana kansa mutuwa. Wai sai a ce ai nature ne, wai ai yanayi ne kawai, wai in wani abu ya faru ya faru, wannan ya haɗu da wannan kawai shikenan. Akwai wanda ma ya ce ma fa duk wanda ya bari ya mutu da wuri shi ya cuci kansa. Haka wannan iska yake gaya mutane. To dan iska mana mara mutunci, wai in ka bari ka mutu da wuri kai ka cuci kanka. To ya za ka yi? Wai ka rinka cin abinci mai kyau, in ka yi rashin lafiya ka kula da neman magani da sauransu, waye waye da sauransu. Subhanallah, irin wannan tunani, gajeren tunani, shi ake ɗora wa mutane. Ga abu zahiri, ga bishiya a fa ƙofar gidanka, za ka shuka wannan bishiyar, in Allah ya so ya yarda kafin ta kai shekara 1, shekara 2, sai ta fi ƙarfin ka, ta fi ƙarfin gidanku. In ta faɗo a kanka ma kashe ka za ta yi, amma fa kai ka dasa ta. Ka san lokacin da take girma? Ga akuya a gidanku, a gabanka ka ɗaure ta, ko rago a gidanku, ya girma har ya zama ƙato, har ya tunkuri yaro ya karya shi. Yaushe ya girma? Kai kake bashi abinci da safe da rana da daddare, ya aka yake girma? Yanzu ranar nan da take zuwa, ta zo ta koma, ta zo ta koma, ta zo ta koma, daga gidan wa take zuwa? Wani bature ne yake kawo ta? Wa yake kawo ta? Wa yake tsaye da ita? Wa yake korarta? Wa yake abin ɗinta? Dare da rana ɗin nan da suke ta zuwa, tun da Allah ya yi duniya ake yin dare a rana, a dare a rana, a dare a rana, a dare a rana. Wasu ɓangarorin a duniya sai a sa daren ya fi yawa, wasu ɓangarorin a sa ranar ta fi yawa. Allah ce: "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya." Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muku dare, in ya ga dama sai a ta dare a duniya, kullun dare kawai, ba rana, ya riƙe ranar. Waye zai kawo muku haske?
Kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Allah ya ce idan ku bani labari, idan Allah ya sa aka yi ta rana kullum, rana, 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 wani Allah kuke da shi, wani abun bauta kuke da shi ghairullah, wanda ba Ubangiji da muka yi imani da shi ba, wanda zai kawo muku ainihin dare, bilailin taskununa fi, ku ba kwa gani? Kaga Allah ya san akwai wanda za su zo su karyata samuwarsa. To wannan ina gaya maka, duk lokacin da musulmi bai tsaya ya gina takawa da tsoron Allah a cikin zuciyarsa ba, to tabbas zai iya fadawa cikin wannan halaka. Allah gyara mana halinmu. Masu tsoron Allah suna bayar da taimakon dukiyarsu, suna so ko ba sa so. Ɗazu na faɗi wani makamancin wannan. Su kam suna kula da marayu da dukiyarsu. Masu tsoron Allah suna kula da mabukata da dukiyarsu, da dangi, da miskinai, da matafiya, da wanda suke mabukata ne suka zo suka roƙe suka ce su taimaka musu, suna yanta bayi. Duk wannan aiki ne na masu takawa. Masu takawa suna kula da sallah, yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuwadhibuna ala nawafili. Suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna kula da nafilfili, nafila ta sallah, nafila ta azumi, nafila ta sadaka, suna kula da wannan. Mai tsoron Allah baya wasa, baya sakaci da wannan. Ga kuma cika alkawari, sifa ne ta mai tsoron Allah, cika alkawari. Manzon Allah yana cewa saba alkawari alama ne na munafiki. Duk wanda ya san in yayi magana ba zai cika ba, to kar yayi magana. Mutum cikakke, mutum kammalalle, mutum ɗan ƙwarai shine wanda in ya ce kaza to yana yi. Kurin ka gina rayuwarka, in dai ka ce kaza to haka ɗin ne. Amma mai magana biyu, kana kiransa a waya, "Hello, ina gajiya, kaza kaza," zai gaya ma magana, ce ka makarecin banza, wallahi bai zai yi ba, Allah da ya isa kuɗin waya ta kawai. Kai ka san bai zai yi ba. Kai ka sani yanzu a cikin mutanen da kuke mu'amala da su akwai wanda kurin in kai magana da shi sai dai ka je kai ta kiyamul laili, kai ta sallah, Allah sa ya cika alƙawarin da ya maka. Baya yi. Amma gashi da riga mai kyau, gashi da mota mai kyau, gashi da gida mai kyau, gashi da 'ya'ya, gashi da mata, amma fanko ne kurin, bai cika alƙawari. To mai tsoron Allah yana cika alƙawari, baya saba alƙawari. Ka zamanto kana da wannan sifa. Ga haƙuri da juriya da kau da kai, haƙuri da rayuwa, haƙuri da rashi, haƙuri da talauci, haƙuri da yin sallah, haƙuri da yin azumi, haƙuri da yin taimako, haƙuri da bin iyaye, haƙuri da bin shugabanni, haƙuri da rayuwar nan gaba ɗaya tana buƙatar haƙuri. Wallahi dukkan mu nan da muke zaune, wallahi kowa da za a ba shi dama ya bayanin matsalolinsa, daga nan har asuba ba za a gama ba. Ko ni da nake muku wa'azi, in na yi taloda muku matsalolina da larurorina, Allah sai kowa ya tashi ya tafi. Amma haƙuri na yi na rufe. Shi ma wannan malamin da ya tafi, in ya zo ya yi ta muku bayanin matsalolinsa da larurorinsa, wallahi sai a yi asuba. Kai ma yanzu na nuna ka, dukkan mu haƙuri muke. Wa ya samu abin da yake so? Haka Allah ya kaddara rayuwa. Wa ya samu abin da yake so? Allah ya gina ɗabi'ar mu ba ma gamsuwa da abin da muka samu. Idan na samu kaza, zan ci dama na samu ƙarin kaza. In ba da abin hawa, in ce Allah ya bani abin hawa, ko moto ne, ko babur ne, ko mashin ne. Ina samun shi ka ai wannan samu mota wallahi saboda ɗaukan iyali in kai ta asibiti. Ina samun motar ce ka ai wannan motar tsohon yayi ne, ya kamata in rinka hawa mota irin ta suwa ne ai. In ta tara kuɗi, in Allah ya bani wannan sai ce ka ai gaskiya mota ta kaza ita ce sabuwar yayi. In wannan ne ma sai ce ai mutum mota ɗaya ta yi abu nan, ita yara za su hau, ita mata za su hau, ai ya kamata mutum ya samu guda biyu ai. Ka wanke ɗaya ka rinka hawa ɗaya. In ka samu guda biyu ce ka ai ya kamata ka samu guda uku ta shiga sahara. Kana samun haka kullum. In riga kai wannan sai ka ce gobe za ka ƙara, da kaga wani abu sai ka ce kana so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam burinsa, bukatarsa ba zai samu biyan buƙata ba har sai in ya mutu, sai ranar da ya ji ƙasa a bakinsa, kabari kenan. To su bayan Allah suna da haƙuri, masu gaskiya ne. Ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kai gaskiya a cikin mu'amalarka, gaskiya a shagonka, gaskiya a ofishinka, gaskiya a aikinka na gwamnati. Ka zama mai gaskiya a mu'amalarka da mutane, kar ka zama magaryaci. Manzo Allah ce ayatul munafiqi thalath, alamar munafiki guda uku ne. Idan haddatha kadhab, duk wanda kaga in yana magana yana ƙarya, To in Allah ya sa da munafiki ne, in dai ɗabi'arsa ne kullun ƙarya ƙarya, to munafiki ne. Rubuta ka ajiye, munafiki ne. Shi yasa manzo Allah ce a wata riwayar, kana munafiqan khalisa, tacaccen munafiki na haƙiƙa. Haka shi ma mai saba alƙawari, duk wanda kai alƙawari da shi baya cikawa, ya zama ɗabi'a, ba wai guda ɗaya biyu ba, a'a, ɗabi'arsa ne kullun saba alƙawari, to ya shiga layin munafikai. To su masu tsoron Allah mutane ne waɗanda suke suna cika alƙawari, ba sa saba alƙawari, sannan in sun zo zance ba sa yin ƙarya. Sannan kuma abu na 13, suna nisantan dukkan kaba'irar zunubi. In an ce kaba'ira, manya-manyan zunubai, duk zunubin da Allah ya ce ya tsine wa mai shi, ko duk zunubin da Allah ya ce duk wanda ya za a sa shi a wuta, ko duk zunubin da aka yi bayanin narkon azaba a kansa, wannan shine kaba'irar zunubi. Su ƙarya, su sihiri, su tsafi, su kisan kai, duka waɗannan manya-manyan zunubai ne. To mai tsoron Allah baya yin su. Mutumin da duk zai ɗauki makami ya kashe wani baya tsoron Allah. Mutumin da zai zo ya mai da sana'arsa shine a tura shi ya kashe mutane a biya shi, ko duk wanda ya gagari mutane a tura ya kashe, baya jin tsoron Allah. Bai nisanci kaba'irul ismi ba. Allah ya ce alladhina yajtanibuna kaba'irul ismi wal fawahisha illa lamam, sai dai yan ƙananan abubuwa, zunubai, wato sagha'irul dhunub. Wannan kuma bayan da za a yi, duk tsoron Allah mutum zai iya aikata ƙaramin zunubi. Masu tsoron Allah ba sa keɓanta suna ganawa akan saɓo, a je a yi ta mitin kurin ya za a taimaki saɓon Allah, a yi ta mitin ya za a karya dokar Allah. A'a, ba sa yi. Masu tsoron Allah za ka gansu akhilla ne, asdiqa mutahabbina fillah, abokanai ne masu son juna, suna ƙaunar junansu saboda Allah. Masu tsoron Allah mutane ne da suna girmama dukkan wani abu na dokar Allah, dukkan sha'airullah suna kiyayewa, suna kulawa, suna yin jihadi da dukiyarsu, suna yin jihadi da rayukansu. La'amruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi. Laqad rafa'a al-islamu Salman Farisi wa qad wada'a ash-shirka al-hasib al-aba Lahab. Yace mutum ba komai ba ne wallahi in bai da addini. Karka yadda ka bar tsoron Allah ka dogara da wai kai dan dangi ne, wai ku masu matsayi ne. Karka yi haka. Allah ya daga Salmanul Farisi wanda da ba kowa ba ne, kamar yadda Allah ya kaskantar da ɗan dangi Abu Lahab, ɗan dangi ɗan asali, Allah ya kaskantar da shi, ya ce ma ɗan wuta ne saboda bai da takawa. Abu na ƙarshe, ku zamanto masu yin aiki don Allah. Duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi shi don Allah, a cikin motsinka, a cikin zamanka, a cikin tashinka, a cikin tsayawarka, ka yi iya ƙoƙari ka gaya wa zuciyarka kana so ne ka yi don Allah, don neman yardar Allah. Idan ka nemi yardar Allah, to Allah zai sahale maka al'amuranka. Ba mai wahala a rayuwa irin wanda yake yin aiki ba don Allah ba. Allah ka raba mu da aikin banza. Ya Allah ka raba mu da aiki dan ɗan adam, dan neman yardar mutum. Wallahi mutum bai zai iya maka komai ba. Ka riƙe Allah shine dahir, ka riƙe Allah shine tabbas, shine haƙiƙa. Amma duk lokacin da za ka yi motsi ko ka yi wani abu saboda waɗannan mutane, ko saboda aljanu, ko saboda wani abu, ko wata manufa ta duniya, to in na kuɗi ne ka kashe kuɗinka a banza, in na lokaci ne ka ɓata lokacinka a banza, in na matsayi ne ka zubar da matsayinka a banza. So dukkan motsinmu ya kamata mu zo wato mu tabbatar mun sa tsoron Allah a ciki. Abinda ake nufi da ikhlasi, yin abu dan Allah, shine ifradul haqqi subhanahu wata'ala fi ta'ati bil qasd. Ka kadaita Allah tabaraka wata'ala akan ainihin wato dukkan wani abin da kake nufatar Allah za ka yi shi dan Allah tabaraka wata'ala, to lalle ka yi shi saboda shi ɗin, kar ka bari wani ya shiga ciki. Yanzu misalin sallah ta Allah ne, ana yi dan Allah ne, to kar ka bari sallarka ka sa niyyar kana yin ta dan Allah kuma dan wani. Yanzu misalin sadaka, taimako, ana yi ne dan Allah, kada ka yi dan a ce ka yi. Kar ka gina masallaci dan su ce kai ka gina. Kar ka biya wa wani aikin hajji dan su ce kai ne ka biya masa aikin hajji. Kar ka taimaki talaka dan ya rinka yawan gaishe ka ko yana girmama ka.
Kar ka yi kaza dan kaza, a'a, ka yi don Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka rinka yin aiki don neman yabo a wajen mutane, ko kuma ka samu wata sifa wadda za a ɗaukaka ka a faɗe ka. Wannan ba shine aikin ƙwarai ba. Ikhlasi, ya ku ‘yan uwana, shine al'asasul a'zamu fi dini, babban foundation, babban asasi, babban tushe a cikin addini. Addini gabaki ɗayansa baya zama in ba akan ikhlasi ba. So duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa, in dai baya yin aiki don Allah, to bai da addini gabaki ɗaya. Rukuni ne na aiki, kuma shine yake sa Allah ya karɓi addinin mutum. Allah ko kallon ka ba zai ba, ko waiwayar ka ba zai ba ran tashi alƙiyama idan ka je masa da aiki ba dan shi ba. Ya zo a cikin hadisi, Allah madaukin sarki ran tashin kiyama zai ce wa mutane, duk wanda ya yi aiki dan wani, duk wanda ya yi aiki dan wani a duniya, to ya je wajen wani, yau kiyama ne, ya je wajen wani ya biya shi aikinsa. Ya ce, ni ba na yin sakayya, ba na biyan ladan aikin da aka haɗa ni da wani. Ana aghna shuraka'i ani shirki. Manzo Allah ce, Allah ya ce, faman amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, to zan bar shi da abokin tarayyar da ya haɗa ni da shi. Ka je su baka. Ranar tashin alkiyama, ranar tonan asiri, su lalima, su lalima, su nemi ina waɗanda suka yi aikin dan su, ina za ka same shi? Ka je ka ba da sadaka don mutane su gani. Wai wani ya kawo taimako masallaci, bai ji liman ya yi bayani ya yi sanarwa ba. Aikin banza, aikin wofi, ai ba su da mutunci. Ka je kai ta bayarwa, ba za a faɗa ba, baran sake bayarwa ba, ko ma cinyewa suka yi. Shi wai dole wai idan ya ba da taimako wai sai an faɗa, an faɗi sunansa ya bayar. Kar ka bayar, ka je ka riƙe kuɗinka, kare ka riƙe dukiya, an ƙi a faɗa ɗin. In dai dan mutane za ka yi, to ka je ka riƙe kayanka, ka bari Allah ya san ka yi. Tunda Allah ya riga ya san ka bayar, sai me? In yan adam ba su sani ba, sai me? To tsiyar daman mutane galiban suna yin abubuwa ne ba dan Allah, musamman 'yan siyasa. Ya zo ya ta bunka kuɗi, ya yi hanya dan a nuna, a sa sunansa, a faɗa a rediyo, ai wane wane ne ya yi. Ya je ba da taimako, ana ɗaukan hoto ana nunawa, ai wane ne ya yi. Ya je ya kaza. Duk abin da suka yi ba sa iya yin shiru. Idan ba a faɗa ba, ji suke abin yana su kansu, ba za su iya haƙura ba sai an faɗa. To sunansa aikin banza. To me kamata mumini mai imani mai tsoron Allah ya rinka sifantuwa da sifan wannan ba? Ka ɗauki riga ka bashi, wai bai je ya gaya wa wasu sun zo sun maka godiya ba. Ko ka ɗauki gida ka bashi, wai bai je ya faɗa aka zo aka ma godiya ba, wai ka fasa bashi, wai ba za ka sake bashi wani abu ba saboda baya sa a zo a gaya wa mutane, a zo a yi maka godiya. Ashe ba dan Allah ka yi ba. Takalmi idan wani ya baka, wallahi so yake sai ka je ka faɗa, an yi layi ana masa godiya, saboda mutumin banza ne. Kai Ubangiji da ya baka, wa ka je ka faɗa? Ba ɓoye kuɗin ka kai a banki ba ma baka so a gani. Yaya Allah da ya baku ba ku je kuka masa godiyar da ya kamata ba, ba ku yaɗa kuka ta faɗa Allah ya baku ya baku ba, kuma kun ba wasu kuna neman ku jefa su cikin kaskanci da wulakanci. Shi yasa malamai suke faɗa, duk wanda ka san in ya baka abu zai keta ka, zai wulaƙanta ka, yana baka ka ce na gode, ka ce baran karɓa ba. Ya kai ka ce ka je ka ba wa talaka, ka ce ni ba talaka ba ne, ko da fa talaka ne, ka murɗe kawai ka ce ni ba talaka, ka je ka ba wa talaka, je ka ba wa mabukaci. Saboda ka san in ya baka wulaƙanta ka zai, tozarta ka zai. Kar ka yadda ka ɗauki gaskanci. Ba abin da ɗan adam ya sai maka, wallahi tallahi, akan haifi mutum ba uwa ba uba, bai san kowa ba, ya fi kowa arziki a garin. Nawa Allah ya ba wa mutane ba a san su ba? Nawa nawa ne Allah ya ɗaga mutane ba su kai sun kawo ba? So dan me wani zai zo yana maka gori dan ya baka? Ku yi aiki dan Allah, ku nemi yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana nuna mun lokaci yayi, abubuwan suna da yawa, duk da dai an mun kulle kulle, an cinye mun wasu 'yan mintuna na. Tunda aka kawo limamin masallacin aka ajiye mun shi a nan, na san akwai abin da aka kulla, saboda wancan an san na fi ƙarfin sa, bai isa ya tunkare ni ya tsaye da ni ba, yasa suka tokaro wannan suka ajiye. Kai kuma ka je a ta zuga ka, in na dawo wa'azi ka gayyato ni masallacin ka, ka sha mamaki. Abin da faɗa na daidai, Allah shi babu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.